Na fuskanci cikin kwanakin nan irin wannan link ɗin yana yawan yawo a cikin groups ɗin da dama. A duk lokacin da kuka ga mutum yana tura muku irin wannan saƙo mai wanda link ɗin ya ƙare da Netflix na, ku gaggawar cire shi. Za ku cire shi ne ba don ba kwa son sa ba ko kuma ba kwa son kasancewarsa cikin group. Za ku cire shi ne saboda safeguarding ɗin kanku da kuma safeguarding ɗin mutanen da suke cikin group ɗin nan. Idan kuka ga mutum yana tura muku irin wannan group ɗin, ko in ce irin wannan message ɗin, ku sani cewa wannan mutumin wayarsa ta kama da wani abu da ake cewa malware. Wannan malware ɗin an design ɗinta ne saboda vulnerable mobile phones, ma'ana vulnerable wayoyin hannu, ma'ana wayoyin hannun da ba a yawan updating ɗinsu ba kuma a yawan upgrading ɗinsu. Wannan salon attack ɗin ya fi, ko in ce ya fi gaggawar kama irin waɗannan wayoyin. So me wannan malware ɗin take? Wannan malware ɗin, based on malware assessment da na yi mata, tana kama, ko in ce tana zuwa ta makale a jikin applications ne. Kuma abu mafi tsoron ma shine ba mu san kalar application ko kuma baka san kalar specifically wani application za ta je ta makale ba. Takan makale a jikin bank application, takan makale a cikin application da kake bugawa na game ko kuma na nishaɗi ko dai wani abu makamancin su. Wannan malware tana da ƙarfin da za ta iya hijacking ɗin duk wani message ɗinka, be it OTP ko dai wani abu makamancin su. Wannan malware kuma tana da ƙarfin da za ta iya tura ma abokan hulɗarka message ba tare da ka tura a ka saka ta ba. Misali, idan kana WhatsApp kai wa mutum text message, za ta automatically wannan malware za ta amsa maka, ko in ce za ta amsa ma abokan hulɗarka da wannan link ɗin. Kamar yadda kuke gani ana ta turo su, ko in ce wannan link ɗin yana ta zuwa cikin group ɗin yana ta turawa. Za ku iya cewa, "Kai, wannan me ke damunsa ne yana ta tuttura mana link guda ɗaya shi shi kaɗai?" So wannan ba shi ke turawa ba, malware ne take executing kanta, take ba ma kanta da kanta umarni wajen tura wannan saƙon, kuma tana so wani shi ma ya danna domin ya samu rabonsa ga wannan malware. Kai tsaye domin in tantance, na tuntuɓi shi kansa mai wannan account ɗin. So bayan na yi chatting ɗinsa, kun gani kamar yadda kuke gani, na ce masa "Hi", sai aka turo min wannan saƙon. Na ce "Hi salam", sai aka ƙara turo min saƙon. Sannan sai in ke tambayar sa shin cewar ya san cewar wannan a wayar tasu ta kama da sunan wannan malware. Yanzu misali idan na ƙara ce masa malware, idan yanzu na yi masa typing ɗin kalmar malware, idan kun lura yanzu yanzu nan na yi masa typing ɗin kalma ta malware, ina da matsalar network ne, kun ga an bani wannan saƙon ya ƙara dawo min. Yanzu idan na ƙara ce masa salam, in na ƙara ce masa salam kamar yadda kuke gani, za mu ɗan jira kaɗan idan network ɗina ya bani dama, saboda yau ina da ɗan matsalar network kaɗan. So yayin da message ɗin nan ya shiga into wannan ɗinsa, ya shiga into inbox ɗinsa, za kuma a dawo min da wannan amsar wannan malware. Kun ga ta dawo. So wannan ɗaya daga cikin ita wannan salon attack na wannan malware ɗin ne wanda ko shi kansa shi mai wannan abin ɗin ya rasa. Mafi yawanci wasu lokutan an yi formatting waya ana dacewa, wasu lokutan kuma ba a dacewa. So ku guji kanku, kar ku danna irin wannan link ɗin mai wannan malware, saboda tana da matuƙar illa. Za ta iya maƙalewa a bank account ɗinku, tana da ƙarfin satar duk wani message da aka tura muku ko OTP, tana da ƙarfin turawa abokan hulɗoɗinku ko abokan cinikayyar ku saƙo da dai sauransu. Mu kasance da Notdemi domin baku cyber security tips and tricks and awareness. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka san baɗa shiga abokinka wanda kake ce da shi. Thank you.
धगज्ज्वल।